Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 36. Hajiya Inna ta share hawayenta, ta kamo hannun Zulfa ta saka a na Rabi'atu. Ta ce, Zulfa, wannan ita ce mahaifiyarku, wacce ta sha gumurzu a kanku. Aka ce mana ta mutu, alhali kuma bata mutu ɗin ba, da ita da ‘'yar uwarki. Sai dai ni a jikina ina jin tamkar ita ma ɗin bata mutu ba. Don a maganganunta na gano abubuwa da yawan gaske, wanda ke nuni da cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Tsayawa muka yi dukkanmu muna kallon juna, wasu zafafan hawaye suka zubo min. Ita ma wacce aka kira da mahaifiyata ta fara zubar da hawaye. Na fara kallon kyakkyawan fuskarta, ina tunowa da wasu abubuwa da suka faru a baya. Ina ɗan tuno da fuskarta, ai ban san lokacin da na fara share mata hawaye ba. Tausayinta ya cika ni fal, tabbas ita ce mahaifiyata. Don ko ba a faɗa min ba na tabbatar da hakan. Bayan shaidar ganin kamanni, sai kuma ta wasu abubuwa da na tuno a baya. Kun san an ce yaro baya mantuwa, musamman akan ginshiƙin rayuwarsa, tubali na gaskiya wato mahaifiya. Wata wawuyar runguma na kai mata ina kuka sosai, mai cike da ɗaci da kuma kyawu mai matuƙar yawa. Don Allah ya sani, na yi kewar mahaifiyata sosai. Na sha barin abu cikin ‘yar ƙaramar zuciyata, wacce daga bisani ta haifar min da ciwon zuciya. Wanda na san da rashin uwa a kusa da ni komai ya faru. Duk da su Hajiya Inna na iya bakin ƙoƙarinsu a kaina, amma duk da haka ba kamar mahaifiyata ba. Wacce idan abu ya yi tsanani, takan rungume ɗanta a ƙirji. Tuni zai ji ya nemi damuwar ya rasa. Kowa na wajen sai da muka ba sa tausayi sosai. Ana cikin hakan na ji mahaifiyata ta ce, a matuƙar firgice ta ce, Zulfa, tabbas ‘yar uwarki tana raye. Wallahi tallahi ko faffara ba zan yi ba, na san tana raye. Da kuma ‘yar uwarku ko ƙaninku, tunda a lokacin an ce na haihu ne, lokacin da bayin Allah nan suka tsince ni, tabbas suna nan don ina ji a cikin jikina. Dukkaninmu hankulanmu suka ɗunguma zuwa mahaifiyata. Nan da nan aka sanarwa mahaifina. A lokacin mutanen gida duk sun san dawowar mahaifiyata. Mahaifina ma tuni ya yi wa gidan tsinke don baya nan yana Kaduna. Ya je wani taron kasuwa. Amma yana jin wannan magana tuni ya firgice, ya fita a hayyacinsa. Yana kuka kamar ba babba ba. Abin da ya faru kusan shekara ɗaya ya faɗo masa. Babu yadda zai yi ne don an fi ƙarfinsa. Ya san cewa matarsa bata mutu ba, tana cikin halin hauka. Kuma a lokaci da dama yana ziyartar ta. Ko a cikin da ya ganta da shi bayan ya koma nasa ne, don shi ne uban ɗan. Don a duk lokacin da ya yi sallah yana addu'ar Allah ya sa kada wani namiji ya shiga gonarsa, wacce shi kaɗai ne wanda ya san wannan hanyar. Kuma a kudu, arewa da gabas ko ina akwai masu sa musu ido na musamman da ya sa a yi. Yana son fitar da ita a cikin wannan halin, amma sai ya ji zuciyarsa ta ƙi yarda da hakan. Ya sha zuwa da niyyar ya ɗauko ta, amma da zarar ya yi niyyar yin hakan, sai idon sai koma masa wani iri, ya kuma nuna masa wata macen da ba matarsa ba, wacce yake tausayinta a koda yaushe, yake kuma jin kanta da nuna mata zallar soyayya ta asali. Muna cikin kallo a TV ya shigo, na juya baya tamkar ma ban san ya shigo ɗin ba, shi ko ya ƙura min ido yana kallo na, tamkar zai cinye ni. Na ɗan saci kallon sa ni ma sai na ga ya rame sosai, sai hasken kawai da hanci ya bani tausayi sosai. Dan duk abin da ya yi min ina son shi sosai, kuma ina tausayinsa saboda shi ne mutum na farko da ya nuna min soyayya, ya so ni a matsayin 'yar mahaukaciya wacce ba ta da wani matsayi ko kuma cikakkiyar nasaba. Shi yasa waɗansu da dama suke kirana da sunan shegiya, tun da dama mafi yawancin 'ya'ya irinmu ta hanyar muke zuwa kenan. Na gama shayar da yarana na miƙa wa Surayya wacce ke ƙunshe da dariyarta tun shigowar daɗin nata. Kusan yini yake a gidan iyayen nasa, baya ko gajiya da sintiri. Sai ya ƙi zuwa aikinsa, ya yi tsinke a gidan da sassafiya, ya ce wai ya zo gaida Sajiya ne. Ita kanta Hajiyar tun yana ba ta haushi, yanzu tausayinta ne fal zuciyarsa. Ko babu komai ɗanta ne tun da ɗan yayarta ne wacce ta sha mama ta bar mata.
Kuma sannan ita ce ta raini Muhammad tun yana ƙaramin sa. Duk da ba ta da wani wayo sosai, amma tun kafin yayi ta rasu take rainonsa. Ko da na tashi zan wuce ɗaki sai na ji an riƙo ni ta baya. Gam tamkar zan faɗi, duk da dama yanzu na yi ƙiba sosai, don har wani juyawa nake yanzu saboda ƙiba. Don gaskiya Hajiya bata ɗauke ni a matsayin suruka ba, a matsayin ‘ya ta ɗauke ni. Tana kula da ni sosai. Amma shi ma Abba duk sanda ya yi tafiya idan zai dawo, tsaraba ta musamman yake kawo mini. Idan kuma yana gidan kullum sai an dafa min madarar shanu da safe da kuma da yamma. Ga shayi na mai kama da kunu, don kuwa sai yayi kauri sosai Hajiya ke bani. Hatta biredin da zan ci ƙannensa ke min da kansu su yi shi tamkar kek, har inibi ko strawberry suke sakawa a ciki. Ni dai ina shan gata gaskiya don ban nemi komai na rasa ba. Hatta kula da 'yan biyu ban san shi ba, iyaka dai in amshe su in ba su mama. Shikenan sai su koma wajen Hajiya ko Abba ko ƙannensa ko kuma Surayya su yi ta baccin su. Ko kunyar ma Surayya bai ji ba. Rungumo ni baki ɗaya jikinsa har wani karkarwa yake. Ya zaunar da ni yana sakin wani wahalallen kuka. Da sauri Surayya ta kwantar da twins a ɗakin Hajiya. Da yake Hajiyan na gida, saboda haka ta zauna kusa da su tana tofe su da addu'a. Sannan ta buɗe Ƙur'ani ta fara karantawa. Tausayin mahaifinta fal a ranta. Tabbas ita mace ta gari rabin jin daɗin rayuwa. Mahaifiyarta ta cutar da mahaifinta ba kaɗan ba. Ta san lokacin da mahaifinta zai zo yana kuka akan Anti Fati ta yadda da shi. Amma sai ta kulle ɗakin ta shige ko a jikinta. Tana jin tausayinsa sosai duk da bai san tana kallonsa ba. Amma duk halin da iyayen ke ciki babu wanda bata sani ba. Tana karatun tana kuka don tana jin tausayinsa sosai. Fatan da dai Allah ya sa Anti Zulfa ta yadda ta koma mahaifinsa. Dan ko a ɗakin Zulfa yake sai ya yini bai fito ba. Yana kuka ya ce, don Allah Zulfa ki yafe min. Wallahi ni kaɗai na san zafin da zuciyata take mini a kanki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Don Allah ki yafe min. Wallahi na ɗaukar miki alƙawarin faranta miki har ƙarshen wa'adin rayuwata. Sosai ya bani tausayi har na gaza ɓoyewa. Na ce ban cancanci ka dinga roƙana har haka ba. Tabbas kai ne mutum na farko da ya fara jin tausayina, amma kuma daga baya ya daina jin tausayina. Ina son ka nima da kuma ƙaunar ka, amma ina ganin zan iya rabuwa da kai a kowane irin hali, saboda kai ma ka nuna ba ka yi da ni a lokacin da. Ban ƙarasa magana ta ba na jiyo wata sanarwa a TV wacce ta kusa tarwatsa ƙwaƙwalwata. Na ji tamkar ana min lugude a zuciyata. Na juya da saurin gaske, da sauri na tashi, hawaye na fitowa ɗitsis na wahala. Na muradin son ganin abin da nake gani, wanda da shi nake kwana nake kuma tashi, wato mahaifiyata, abin alfahari na, abin tunƙaho na. Da sauri yana cewa, Allah mun gode maka Zulfa, da Allah ya kawo min wannan rana ta ganin mahaifiyarki. Yau dai ba ranar kuka ba ce, saboda haka mu bi adres ɗin da suka bayar. Babu ɓata lokaci ya ɗauki lambar wayar su. Yala kawai na ɗauka, ya kalle ni yana dariya ya ce, to yara na fa, wato tun da kin ga mamanki su sai su zauna babu mamansu kenan. Hararsa nai ina yin gaba, ya janyo ni sosai. Raɗa min a kunne, ba dan ni ba a ɗauke mana tauraruwata, a ɗauke su mana tauraruwata. Wucewa na zuwa ɗakin Hajiya. Sai yanzu ma na tuno ashe ban faɗa mata ba. Ai kuwa da na yi ba daidai ba kuwa, don Hajiya ta ɗauke ni tamkar yadda ta tsugunna ta haife ni. Na faɗa mata komai ta ce, ba Zulfa, ai ba za ki je ke kaɗai ba har Abuja fa. Kin san kuwa nisan Abuja da Kano? Ai dole a raka ki, bari in faɗa wa Alhaji sai ya yankar mana tiket zuwa da anjima sai mu tafi ko? Kuma sannan Muhammad fa sun fita da Fatima, shi ba za ki je da shi ba ne ko me? Ko kuwa ke kaɗai ce ‘yarta? Kunya ce ta kama ni. Lallai na so in yi rashin hankali na sanya hannuna na rufe fuskata. Sai kuwa MD ya ce, to ai har ‘ya'yanta ma so ta yi ta manta da su a nan. Saboda haka na ce ni dai ta taimaka ta dawo da ta ɗaukar min yarana. Hajiya ta yi murmushi ta ce, a ashe ma kana gidan ko me ya faru? To sai ka je ka neman mana tiket ɗin. Kuma har kai za mu je ka ga surukanka.
Sosai yake fara'a yana kallo na. Wato yau Hajiyar ta sako daga fushin da ta daɗe tana yi da shi. Ai kuwa da sauri ya fita zuwa airport da shirya mana komai. Ni ko yana fita na haɗa mana kayan mu waje ɗaya. Hajiya na taya ni wasu. Muhammad ya shigo da gudu ya dafe ni. Na ce kai dai wallahi kullum kamar yaro shekara 2 har da watanni amma baka yi hankali ba. Hajiya ta ɗan yi dariya ta ce, to ai Muhammad har yanzu yaro ne, kuma sam bai san wata uwa ba sai ke. Kin ga ko dole yayi hakan. Na share hawaye na, lallai mun ga rayuwa ba kaɗan ba, musamman Muhammad ma da har yanzu bai san wace ce mahaifiyarsa ba, bai sha ko mamanta ba, kai hatta ɗuminta ma bai ji ba, tana haihuwarsa ta wuce abinta. Mun sauka a filin jirgi lafiya lau. Muna sauka kuma wayarsa ta fara ruri. 'Yan biyu na hannunsa su duka da irin abin goyon nan. Sai wasansa suke gwanin sha'awa sun yi bulbul da su. Ya ɗauki wayar ransa a matuƙar ɓace ya jiyo muryar Anti Fati tana cewa daɗin yara kana ina ne? Wallahi ga Zubaida nan ta zo gida wai mijin ya sake ta. Sosai gabansa ya mugun faɗuwa. Wato ita dai duniya duk abin da ka aikata sai an aikata maka. Ya saki Zulfa gashi shi ma an sakar masa ya a watannin aurenta da ba su wuce 4 ba. Ya kasa ce mata komai kawai ya kashe wayar. Mu dukanmu mun yi gaba abinmu, ya tsira mana ido yana kallon mu. Ina sanye cikin abaya mai ruwan baka da kuma stone kaɗan mai ruwan golden, mayafinta ma golden ne. Muhammad yana riƙe da hannuna muna tafiya. Ga Surayya da kuma Fatima da Hajiya muna tafa muna hiran mu gwanin sha'awa. Dama sauran ƙannensa a gida aka bar su, Afra da Khadija da Baby duk suna gida. Iya mu kaɗai ne muka taho saboda kada a bar gidan ba kowa. Sosai suka yi mamakin gidanmu, duk da ni ma ban san shi ba, MD shi ya ɗauki bayanan komai. Ni kuwa kuka na fashe da shi a zuciyata ina cewa yanzu wannan gidan mahaifina ne ya mallaka, amma na kasance a cikin rayuwar bola da kuma kunci da kuntatawa. Bayan wata ɗaya, sosai yan uwa suka razana da ganin dawowar Zulfatu, dama bata mutu ba kenan. Hajiya Raihana kuwa sai kuka take tana roƙar su su yafe mata akan abin da ta yi. Abin da ya ɗaga mata hankali kuma ga ɗa namiji da Rabi'atu ta haifa a lokacin da ciwon hauka ya kama ta, wanda ita Hajiya Raihana duk ita ce silar komai. Tun daga kan barinta gida har haukanta duk ita ce silar komai. Hajiya Maryam mahaifiyar Bilal yanzu ta gane komai, ta kuma nufi yafiya akan su yafe mata. Ita Raihana ce ta dinga zuga ta tun ma akan komai. Sai gashi ta gane komai daga baya bayan mutuwar ɗanta, wanda har yanzu take jin raɗaɗinta a zuciyarta, wanda son zuciyarta ya janyo mata. Dan a wancan lokacin da ta dinga jan Zulfa a jikinta, da wataƙila ta samu sauƙin wani abin. Duk da dama Allah ne ya tsara komai. Idan ka ga Zulfa 1 da Zulfa 2 sai ka ɗauka daman can tare suke. Dukkanin kayansu yanzu sun koma kala ɗaya. Suna matuƙar son junansu da nuna junansu kulawa a gaban kowaye. Twins ɗin Zulfa suna wajen Zulfa 1 don ta ce ko aure ta yi da su za ta tafi. Ahmad ba baki har kunne, don a yanzu haka an sanya ranarsa da Zulfa nan da wata ɗaya masu zuwa. Gashi har yanzu bai koma Sudan ba, yana sane ya ƙi komawa don ya fi son ko da zai koma ya koma da matarsa. Sannan yana koma zai tafi ƙasar Itali don a can ma ya fi zama dama. Da kuma aikinsa duk a can yake, wato mai tsara gine-gine da birane. Aliyu kuwa yana ƙyalla idonsa akan Surayya, ya ce shi ba ya gama ta aure. Don Zulfa a yanzu ta yi masa nisa sosai, sai dai gani da hange, kuma yana roƙon Allah ya cire masa santa, don har yanzu akwai saura. Kuma a yanzu haka yana da aikinsa mai ƙarfi wanda mahaifin Zulfan ya samo masa. Aikin ɗan sanda yake, yana matakin inspector, kuma yana kasuwanci sosai bayan aiki, saboda haka kafin ka ce me har ya siya gida mai fad har biyu da kuma motarsa dalleliya. Tuni ma har sun koma gida da matarsa Ruƙayya. Hajiya Inna ta fara ta tara familin ta baki ɗaya, aka buɗe taro da addu'a, wanda addu'ar Anti Saliha ce ta yi don ita ma duk sun hallara don kwanansu 5 ma da zuwa. Ita ma Khalil ɗinta yana ganin Barira bazawara ƙanwar Aliyu, tuni shi ma ya ce ya gama ta.